Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau ina Asabar. Yau muna 15 ga watan Zulqa'ada, hijira fayan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na 1447, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar da muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar ina ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci aza tubali na farko na gina kwalejin kimiyya a nan babban birnin Yamai da jihar Tawa da kuma jihar Damagaram. Kai tsaye a hukumance a cikin wayannan jihohi uku ne aka kaddamar da aza tubali na farko, amma a nan babban birnin Yamai ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da rikiyar wata muhimmiyar tawaga ta ministoci da jami'an gwamnati da gwamnan jihar birnin Yamai. An samu halartar ministar ke kula da sha'anin ilimi na wannan kasa, Dr. Elizabeth Sharif. Wannan na daga cikin tsarin magabata na wannan kasa ta mu ta Nijar na wato kalubalantar matsalar kimiyya da fasaha a cikin wannan kasa. A wani zama na ministocin da ya gabata a kwanakin baya ne gwamnati ya shelar cewa za a bunƙasar da harkar kimiyya da fasaha a cikin wannan kasa. Akan haka ne a ranar nan Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya aza tubali na farko na gina wato wannan katafaren kwaleji ta kimiyya da fasaha a nan babban birnin Yamai da jihar Tawa da kuma jihar Damagaram. Ana sa ran idan an kammala wayannan ayyukan cikin tsari da kuma tsanaki, kimiyya da fasaha za su bunƙasa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Idan mun shi a jihar Agadas, inda gwamnan jihar Agadas Ibra Bula Mai Isa ya jagoranci zama na majalisar tsaro a fuskar jihar Agadas. Zaman da a cikin shi ne aka tattauna muhimman batutuwan da suka shahi bullo da dabarun magance matsalar tsaro, kuma ya samu halartar dukkanin masu ruwa da suke kan sha'anin tsaro a fuskar jihar ta Agadas. Abokin aikinmu Abubakar Idi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Mambobin majalisar mashawarta ta jiha bisa kan abin da ya shafi tsaro sun yi wata ganawa a ranar yau Laraba 29 ga watan Afrilun 2026 a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Agadez, General de Division Ibra Bulama Isa, kamar yadda suka saba yi a kowane lokaci, domin yin bita da kuma raskwana irin yadda al'amarin tsaro ke gudana a jihar ta Agadez. Za a iya cewa dai alhamdulillahi sha'ani na tsaro a duk faɗin jiha, sai dai kuma duk da haka hukumomi sun ƙara ƙarfafa matakai na tsaro da kuma sa ido kan dukkan wani shige da ficen jama'a da kuma kira ga al'umma kan yin taka tsantsan, musamman a wannan lokaci. Dangance da abin da ya shafi garin na Agadez, majalisar mashawarta ta tsaurara matakai na tsaro, musamman na yin bincike, sintiri na jami'an tsaro, samame a wasu unguwanni, kamar yadda aka gudanar da shi a ranar 28 ga watan Afrilun 2026 daga jami'an tsaro na police da kuma Garde Nationale, yayin da ya shafi unguwanni da dama na cikin garin na Agadez, tare da tafke mutane 347, wanda daga ciki mutum 270 'yan ƙasar Nijar ne da kuma mutum 39 'yan wasu ƙasashe, daga ciki kuma mace 38 da suka hada da 'yan mata da sauransu, motoci guda biyu, motuna 53, makamai da wasu daga cikin kayan shaye-shaye. Duba da irin wannan yanayi, majalisar mashawarta ta ba da shawarar maido da tsaurara tsaro da ake kira da Operation Tsaron Ƙasa a fuskar jihar ta Agadez. Tsaron ƙasa fusa'a ce ta jami'an kwastam haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro, wadda take ba su damar daƙile dukkan wani yunkuri na ɓata gari, musamman yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma safararsu. Dangance da haka, hukumomi na jihar Agadez sun ɗauki dokar ƙarfafa matakan tsaro domin kula da dukkan wani shige da fice, kare al'umma da dukiyoyinsu, inda kuma suke ƙara kira ga jama'a da su ba da haɗin kai don yin aiki da jami'an tsaro, domin sha'ani na tsaro abu ne da ya shafi kowa da kowa.
Idan mun shi a jihar Agadez har ila yanzu da ma jihar Damagaram, inda magabata na wayannan yankunan suka jagoranci kaddamar da soma jarrabawa ta motsa jiki zuwa ga ɗalibai, cewa da brevet sportive, a ranar yau in nan. Wannan na daga cikin tsarin jarrabobin da ɗaliban ke yi a cikin wannan shekara. A kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Sultan na Ayir da ma wato rahoton mu na jihar Damagaram daga Usmailu Usman, magajin minista, da Abdulrahman Ma'azu.
Gwamnan jiha ya yi kira ga ɗalibai makaranta da su sa niyya su dukuha ga abin da ya kawo su a yau. Ba wani abu ne, abin da an ka koya musu ne a tsawon shekara wanda suke yi yau da kullum. Yau jarrabawa ce Za a yi da bisa wannan abin da suke yi yau da kullum domin a ba da sakamako wanda zai taimaka musu cikin BEP cikin su. Muna fata wannan jarabawa a yi ta lahiya, a ƙara ta lahiya. Kuma muna fata yaran da suka zo wannan jarabawa da su sa hankalinsu, su sa duka nazarinsu domin Allah ya ba su sa a cikin wani abin da suka zo yi.
A nan babban hilin wasan ƙwallon ƙafa na Lawan Didi Manzo, wanda yake ɗauke da jury na lamba 1 da lamba 2, a nan ne magatakarda na fuskar jihar Damagaram, Abdu Idrisa, wanda ya wakilci gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya ƙaddamar da soma jarabawa ta motsa jiki wanda ake cema Brevet Sportif na shekarar nan ta 2026, inda aka samu kasancewar babban darakta na jiha wanda yake kula da maganar ilimi da makaraban shi, da wakili wanda ya zo daga babban birnin Yamai domin sa ido a bisa kan wannan jarabawa, da sauran mujina wanda suke kula da harkar motsa jiki. Bayan ya kaddamar da wannan soma jarabawa, ya yi amfani da wannan dama inda ya ma ɗaliban jawabi kamar haka.
Su kuma yara candidats, ina kira gare su su dage su sanda wannan yana cikin karatun da suka koya, kuma shine yanda ake yin waccan jaraba ta bisa takarda, ita ma ga jaraba ce da ake yi ma'ana bisa hili. Kenan ya kamata su mai da hankali su yi shi a natse don su samu lamba ta yabo wadda za su ci gaba da karatunsu. Ina ba da sahihiyar godiya zuwa ga minista mai kula da harkar ilimi domin sun ɗauki matakai ƙwararrai don wanga jaraba da za a yi ta zamanto an yi ta cikin lami lahiya ya tabbata.
Fuskar jihar Damagaram, ɗalibai wanda za su yi wannan jaraba ta motsa jiki su kimanin 16,188, a cikinsu mata su 8,673 a guraren jarabawa 143. Magatakarda kafin ya bar wannan hili ya yi amfani da wannan dama inda ya kasance a sashe daban-daban wanda ake wannan jarabawa, wanda ya kumshi ɓangare guda biyar. Dukkan matakan da ya kamata a ɗauka na wannan jarabawa ta gudana a cikin tafarki na gari an ɗauke su.
Gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani tare da rakiyar wata muhimmiyar tawagar da suka yi masa rakiya a cikin yankin Gure da kuma Taskar ziyarar aikinsa ta kwanaki 2, wannan kuma domin duba layin rarraba tsakanin wato manoma da makiyaya da kowanne ya kamata ya amfani da shi da zumuwar magance kalubalen da ke iya fuskanta a tsakanin su. Abokan aikinmu na jihar Damagaram, Abdulrahman Ma'azu, na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Da farko gwamnan jihar ta Damagaram, Colonel Masallaci Muhammad Sani, tare da mambobin tawagar shi sun samu kyaukyawan tarbe a garin Zabetan da ke cikin department Tasker, inda ya isar ma al'umma gaisuwa ta magabata na koli.
A sunan shugaban kasa General d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma sunan Prime Minister da duka mutane wanda suke can koli, sai in ce muna kawo muku gaisuwa, muna kawo muku jinjina zance, tunda suna gani suna ji abin da kuke nan kuna yi. Roƙon Allah da ake nan ana yi da wani alkunu, kar ku ce a'a, préfet kadai yake gani ko AD kadai yake gani. A'a, muna gani kuma su ma manya na Yamai suna gani.
Ma'anar wannan rangadi na gwamnan jihar Damagaram, Colonel Masallaci Muhammad Sani, shine zuwa da duba sannan da tantancewa layi na iyakar gurin noma da ake ce mishi zone agricole da kuma yankin kiwo da ake ce mishi zone pastoral, dangance da ayar doka ta 1961 da kuma yarjejeniya da aka yi a shekara ta 2017. Dokoki waɗanda suka ƙa'ide kowane yanki ba tare da wannan yanki ya ci iyakar wannan yanki ba. A taƙaice, kaucewa gurgusowar gonakai cikin yanki na kiwo. Haka yasa tawagar ta ziyarci guraren Kaleram, Kangarwa, Rijiyar Harda Amadu, Rijiyar Sule, gurin da ake ce ma Sitam, gonar Abda, Dutsen Marcam da kuma Zarmu na Waleram. A ko ina gwamnan jiha yakan samun cikakkun bayanai daga mambobi da kuma ƙwararrun da suka yi wannan aiki na shekara ta 2017, tare da saka lambobi a gurin a cikin wata na'ura da ake ce mata GPS domin kaucewa duk wata gardama a nan gaba. A garin Bultum ne aka yi wani zaman taro na raskwanan wannan aiki, inda aka buɗe wata doguwar muhawara ta gane ma juna, inda a ƙarshe dukkan Waɗanda suka ɗauki magana suka ba da fifiko wajen girmama wannan yarjejeniya da kuma dokoki na layi na tsakankanin yankin noma da kuma kiwo. Gwamnan jihar Damagaram, Colonel Masallaci Muhammad Sani, ya yi raskonar wannan rangadi kamar haka.
Kowa zai jin daɗi kuma ya kasance bana kamin dai ruwa su shirya ko kuma su sabka wanda za a ce an yi shibka, mun samu mun kare wannan abun, saboda in ruwa suka shida, wanda ya yi shibka aka gani lalle bai ci wannan ba, abin bai yanda ya taka doka, doka za ta taka shi. Kuma kun ji yanda president na Koriya faɗi, taka doka in aka yi ba zuwa ne ake directement a zo wurin mu ba, tsakanin ku takwan ya kamata a sasanta. Shi wannan da kuka ga ya je ya taka doka kenan, a je a mishi magana daga wurin mai gari ne, daga wurin wane ne, har a je wurin sarki, hal aje inda ya kamata kenan. Amma mutum magana a ce ka daina saboda abin da kake ba daidai ba ne.
Kafin a bar wannan guri, sai da dukkan wakilan suka saka hannu akan takardar wannan yarjejeniya tare da ɗaukan alƙalwulan girmama ta. Kuma mu tuna muku da cewa a cikin wannan tahiya gwamnan jihar Damagaram yana tare da rakiyar mataimakin magatakarda na jiha Murtala Ibrahim, shugaban mashara'anta ta nan Damagaram Malam Adamu Maiga Muhammadu Sani, kana da sauran magabata na bariki da na gargajiya da kuma wakilan ƙungiyoyin manoma da kuma makiyaya.
Matasa na yankin jihar Agadez a ƙarƙashin jagorancin majalisar mashawarta na Agadez sun gudanar da wani aiki na sa kai na gyara titin na musamman ma da ke fitowa a hanyar Tanta Mai Manga Umra zuwa RTN, da suka yi masa gyaran titin nan mai tsada cewa da pave. Akan haka ne magabata na bariki da na gargajiya suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido domin ƙarfafa musu da sunan magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abubakar Idi na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Hukumomi na jihar Agadez sun kai ziyara a wajen nan da ake gyara hanyar nan da ke tashi daga CAG ta ɗaya ko Mai Manga Umara har zuwa RTN a yau da sahe. Wannan kuma domin ganin irin ci gaban da aka samu a cikin wannan aiki, duba da yadda aikin ya ɗan dakata na 'yan kwanaki bayan ƙaddamar da fara shi a kwanakin baya. Wannan kuma fusa'a ce ta majalisar matasa ta garin Agadez don ganin irin yadda hanyar take da wahalar zirga-zirga ga al'umma.
Wannan niyya ta yaranmu ta taso tun lokacin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Abdulrahman Tchiani ya yi kira ga matasa domin tashi gina ƙasanmu, gina biranenmu, gina ƙauyukanmu. Sai wannan kira ya shiga kunnan Conseil de Jeunes communal na Agadez, suka ɗauki wannan niyya na wannan aiki mai albarka na gyara mu. Na kira kuma ga wanda suke da niyya tallafawa domin wannan aikin mu samu mu gama shi domin damana ta gabato.
A nashi ɓangare, shugaban majalisar matasa ta garin Agadez Isa Amadu ya shaida mumu manufarsu na wannan aiki, tare ma da kira ga jama'a, musamman ma matasa, kan irin yadda ya kamata a ce sun kawo tasu irin gudunmawa domin gyaran garinmu.
Yau kun gani matasa sun fito, pavé ne, hanya ce muke wajen metar 295 muke réaliser. Kowa ya kawo birgi, kowa ya kawo siminti, masu hannu da shuni, mairie, sultana, gouvernorat, vraiment muna godiya. Muna kira ga duka 'yan Agadas, duka masu kishin Agadas su fito, saboda wagga hanya an ruwa ya zo lalacewa za ta yi, kuma za mu koma gidan sha kenan. Kishin nan da muka saba, ashak in nan da muke da, saboda an abu ya zo a kama a yi shi, il faut que mutane su kama.
Ita dai wannan hanya, hanya ce da al'umma ke yawan zirga-zirga a bisanta. Dangance da haka ne kuma hukumomi suke kira ga al'umma da ma masu hannu da shuni kan cewa kowa ya kawo tashi irin gudunmuwa domin kammaluwarta da kuma nuna kishin ƙasa da ma jiha baki ɗaya, wanda shine gurin magabata.
A babban masallacin 'yan Maraɗi da ke cikin birnin Damagaram ne al'ummar musulmi, malamai magada annabawa suka fito domin karɓa kiran babban mashawarcin na musamman na fadar shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Sule Dan Feti a jerin ayyukan sana alkhairi da yake yi na tattara malamai magada annabawa da zumuwar gudanar da karatu na Alkur'ani mai girma gami da saloli da kunuti domin kai kuka al'ummar ƙasar Nijar zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Alhaji Sule Dan Feti na ci gaba da gudanar da wayannan ayyuka na alkhairi ne a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Akan haka ne al'ummar da suka zo domin gudanar da wannan aiki na alkhairi suka bayyana jin daɗin su da farin cikin su akan wayannan ayyuka na alkhairi da na Alhaji Sule Dan Feti. A kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokan aikinmu na jihar Damagaram, Usma'ilu Usman magajin minista da Abdulrahman Ma'azu.
Masallacin 'yan Maraɗi cikin unguwar Sabon Gari, a nan ne aka gudanar da Wannan sallah ta alƙunutu, da fatan Allah ya ƙara kare hukumomin wannan ƙasa tamu da ƙasashe na AES. A cikin fusa'a ta mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Muhammad Sule, wanda sani da sunan Ɗan Feti, ya ɗauka da yake limka ƙara addu'o'i musamman a cikin wannan lokaci da muke, musamman ƙasashe na AES, a gurin wannan sallah ta alƙunutu ta alƙur'ani wanda aka samu kasancewar ɗimbin al'umma musulmi. A ƙarshe an yi amfani da wannan dama bayan Liman Sani ya jagoranci wannan sallah, kuma an yi amfani da wannan dama inda aka saurari jawabi na Liman Sani, inda ya bayyana irin mahimmancin addu'a ga 'yan ƙasa su ma ƙasarsu kamar haka.
Yan uwa, ba abin da ya addu'a. Shi yasa kamar yadda ya kama kuma ake ta ƙoƙari, yan uwa, shine yanzu ma zo mun yi alƙanutu, kuma gashi nan insha Allah za mu yi addu'a wanda a ƙasar mu Allah ka mata zaman lahiya. Annabi kullu yana tambaya Allah, as'aluka al-afwa wal afiya, zaman lafiya. Annabi da kan shi aka roƙo. Kenan muna ta roƙon Allah, Allah ka kamu zaman lahiya a ƙasar mu.
Daga nashi waje, mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Muhammad Sule, wanda aka da sunan Ɗan Feti, ya ƙara jinjina ma malamai da almajirai da duka al'umma bisa kan irin ƙoƙarin da suke har kullum domin yi ma magabatan wannan ƙasa addu'o'i da ƙasashe na sai ci gaba da cewa.
To saboda haka muke ƙara jan hankali al'umma ƙasanmu, iyayenmu da kakanninmu da sarakunanmu da malamanmu, yadda suka ci gaba da wannan abubuwa da ake na addu'o'in da ake da al'umma da suka ba da haɗin kai ko ina, muke ƙara wayar da hankalin al'umma a ci gaba da wannan addu'o'i. Shine sa muke son a ƙara daurewa wannan ya kai mu har iya rayuwar mu, wannan addu'a mu ci gaba da yin ta, saboda ba dan komai ba ne, jagorori ne Allah ya ba mu, jagora ne Allah ya ba mu wanda ke son harkar ta shahi addini. Shi kuma Allah, wanda yake son shi, shi Allah yake so. Saboda haka mu riƙe Allah, mu riƙe Alƙur'anin wannan mai tsarki, mu riƙe mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani.
A ƙarshe an ƙara yin addu'a ga wannan ƙasa tamu da jagororin wannan ƙasa da ƙasashe na AES kuma da jami'an tsaronmu, da fatan Allah ya ƙara kare su, ya ba su galaba a bisa kan masu tada zamne tsaye.
Kamfanin aikin hajji da umra na Alhidaya a ranar yau ne suka kawo ƙarshen bayar da horon da suka yi zuwa ga maniyata aikin hajjin su na wannan shekara. A yanda take bayani gaban manema labarai, PDG ta wannan kamfanin na Alhidaya, Madam Sabo Hajja Baraka, ta isar da sahihiyar godiya zuwa magabata na wannan kasa ta mutu Nijar, a sahun gaban shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani da shugabannin hukumar da ke kula da jin daɗin mahajjata na wannan kasa, wato KOHO. A kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan bana ba ni na tahi ba, ƙanena ne Sanusi ya tahi, don shi ne aka ba wannan témoignage da sunan kamfanin mu Alhidaya. Su ma kamfanin da muka yi aiki na umra biyu suka ba da, ga sunan wanda suka ce sun ji daɗin aiki da mu a Madina, sun ji daɗin aiki da mu a Makka, sun ji daɗin aiki da mu a cikin system. Duk abin da ake yi mu babu bin ba mu saba ma doka. Idan a ce ka sa mutum wanda zai dawowa, shi za mu sa wanda zai dawa. Idan aka ce ka sa mutum ga lokacin tahiyar shi, a san lokacin fitar shi, haka nan za mu yi. Idan aka ce bana system babu visa sai da hotel da hébergement Makka da Madina, muka bi wannan doka, suka ji daɗi, shi yasa system kinmu yake orange.
Bayan dai sun share fiye da watanni 8 a cikin wannan makaranta ta kamfanin aikin hajji da umra na Alhidaya domin sani yadda za su gudanar da aikin hajjin su akan tsari na addinin Islama. Kamfanin na aikin hajji da umra na Alhidaya a wannan rana ta Asabar 2 ga watan Mayu 2026 suka kawo ƙarshen bayar da horon da suka yi zuwa ga maniyata aikin hajjin su da ma waɗanda ba su rubuta sunansu ba a wannan kamfani na Alhidaya. Wannan kuma na daga cikin tsarin Alhidaya na taimaka ma al'umma ko da ba su rubuta sunansu a wannan kamfanin. Wannan na daga cikin abin da ya sa kamfanin na Alhidaya ke ci gaba da samun horon jini da karbuwa zuwa ga al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Mu dai da muka buɗe kamfanin hajji da umara a cikin ƙasar Nijar, muka ce insha Allah mun ɗauki amana alƙawali mu Allah da wajen Allah don saboda mu kama ma alhazan ƙasar Nijar gaba ɗaya, ba wa'anda suka rubuta a cikin Nijar a gurinmu ba, a'a, duk wanda ya rubuta sunan shi za shi wurin aikin haji, to insha Allah ƙofa buɗe take a gurinmu na ba da horo a nan gurin. Muna godiya sosai da malamanmu da suke da dama Kowane lokaci na ba da horo a cikin shartikinmu na Alhidaya, muka ce duk wanda ya rubuta gurinmu za shi Maka, ko mutum guda ne, to sai mun matsa mishi, mun nace ya zo ko formation kwana guda ne, shi da ya ticket.
Ba da shakka a ranar 30 ga watan jiya ne dai gwamnati ta yi shelar cewa maniyata aikin hajjin za su soma ɗagawa daga nan gida Nijar zuwa kasa mai tsarki a hukumance. Wannan yasa cikin ikon Allah da yardarsa haƙar gwamnatin wannan ƙasa bata cimma ruwa ba, wanda ma na daga cikin abin da ya sa Madam Sabo Hajja Barka, PDG ta kamfanin aikin hajji da umra na Alhidaya, ta bayyana cewa ai wannan na daga cikin jarabobin da alhaji ko hajjiya ke fuskanta a lokacin zuwa aikin hajji, kuma nuhi ne na Allah ba daga ɓangaren gwamnati ba, wanda ma ba shakka na daga cikin ƙoƙarin da shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi. Idan ba ku sani ba ke hajja ko alhajin, akwai wa'yansu tarin kuɗaɗe da shugabannin kamfanonin jirage suka nema da a ƙara musu domin jigilar maniyata aikin hajjin wannan shekara. Wannan ne yasa shugaban ƙasa bai nemi shugabannin kamfanonin aikin hajji ba da zumuwar su ba da kuɗi ko kuma su karɓi kuɗi zuwa ga wani alhaji ko hajjiya. Shugaban ƙasa ne ya yi ruwa kuma ya tsaki wajen hidda makudan kuɗaɗe jika 99, wato jika 100 ba goma, zuwa ga dukkanin wani alhaji sama da alhaji 16,000, wanda kowane aka ƙara masa wannan kuɗaɗen da zumuwar ganin cewa ya bayar da tashi gudunmuwa domin shaye hawayen alhaji ko hajjiya na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Madam Sabo Hajiya Barka ta bayyana cewa duba da irin wannan ƙoƙarin yasa ya zamo tilas su kawo tasu gudunmuwa na wayar da kan alhazai na wannan ƙasa ta mu ta Nijar su san da cewa kasa wannan tahiyar ba daga ɓangaren gwamnati ba ne, daga ɓangaren jirage ne, amma kuma ana nan tsaitsayin daka domin ganin cewa an ciwo kan wannan matsalar da a hali yanzu ma cikin 'yan kwanakin nan maniyata za su so ɗagawa a hukumance domin zuwa ƙasa mai tsarki.
Kenan muka ce in Allah da an ce za a fara 30 ga wata, kenan mu 7 da wata za mu tafiya. To cikin ikon Allah kun ga kwamsar ya huto ya yi magana, ya shaida mu cewa lalle an samu matsalar jirgi. Da aka samu matsalar jirgi, aka ce ku zo mu 'yan ƙasa gaba ɗaya, ku da ku ɗauki amana alhazai, kaka za a yi a huta kunya. Mu dai Alhidaya, kamar yadda muka saba, a cikin nan take ma nan gurin muna zaune muka musu godiya, muka rubuta mun gode, mun ma gwamnati godiya, saboda gwamnati ya kama mu nan. Dukan ku da kuke zamne, ba wanda gwamnati bai kara ma kuɗin aikin haji ba, dan masu jirgi sun ƙara hajji ka 200 biyu. Gwamnati ya ce baya ce alhaji ya biya, shi za ya biya. Bancin ya ƙara wannan kuɗin, kuma aka komo aka ce an ƙara kuɗi. Gwamnati ya ce to yanzu alhazai, masu kamfani, ku duba ku ga yadda za ku kama mu a huta kunya. Mu kuma Alhidaya kun ga mun yi message, mun tai mun gama abokan aikin mu, ba mu yi barci ba nan gurin kwana 2. Kaga kana taka Allah na tashi. Lalle gwamnati ya ce 8 da wata, 7 da wata, me mu za mu tashi 8 ga wata insha Allah, mutum 106. Le 13 muna da wanda dama ai akwai vol régulier, akwai vol charter. Vol charter kin nan lokacin nan muna da mutum 206. Yanzu kuma vol régulier muna da mutum 53. Kenan vol régulier kin nan tun harko an ɗauke shi mutum 53 nan le 13 mai, donc retour le 4 juin. Wannan su ne na farko wanda dama vol régulier ne suke ciki.
A ƙarshe dai PDG ta Agence Alhidaya, Madam Sabo Hajja Barka, na yin kira zuwa ga dukkanin maniyata aikin hajjin da suka riga suka aminta suka ba da yardar su a wannan kamfani na Alhidaya da su kasance a shirye kuma su kasance masu biyayya da da'a zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Nan ba da jimawa ba za su ɗaga daga nan gida Nijar zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke farali. To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina Asabar, sai kun gobe Lahadi da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu labarai. Amma a hali yanzu, a madadin Abdulhabu Sabi da ke gange da gamshi ne ya sada ni da ku, Hajja Zulhasi da ta maske ta haɗa hotunan, ni kuma na Jibala da Bagi Abdulrahman Malam Sidi na shirya kuma na gabatar, nake fatan Allah mai kwa mai komi ya ƙara tabbatar mana da alkhairi da salama da tsaro da arziki da wadata da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma yankin IOS. Shugabanninmu a sahun gaba shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa, Ubangiji Allah shi ba su dabarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ubangiji Allah shi yaye musu bakin ciki, abin da suke jin tsoro Ubangiji ya magance musu da shi, ya ba su zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar da ma cikin iyalansu baki ɗaya. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.